يمن على من يشاء بالهداية والقبول. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan musulmi, huɗubar mu ta wannan satin ta 19 ga watan 10 na musulunci, watan Shawwal, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallama 1443, wanda ya zo daidai da 20 ga watan 5 na shekarar 2022, tana da alaƙa da abin da mai nasiha ya gabata faɗi game da abin da ya shahi riƙo ga addinin musulunci. Yan uwa musulmi, jaddadawa ne, alhamdulillah, dama muna riƙe da addinin musulunci, Allah ka ƙara mana ikon riƙewa. Wato shi addinin musulunci, magabata suka ce, wato ba wata tsira, ba wata riba, ba wata cin nasara da bawa zai samu in ba na addinin musulunci ba. Tunda Allah ce, "Inna dina inda Allahi al-Islam." Su musulmi su sun ka san wannan sirri, cewa fa addini wanda Allah ya yarda da shi fa, to shi na musulunci. Duk mu musulmi, to mun san haka ne. Ashe kuma tunda Allah ba mu wanga garanti, to ya kamata mu ƙara riƙewa. Allah ka ba mu ikon riƙewa. Shi yasa cikin wata aya Allah ce, duk wanda ya riƙi wani abu wanda ba musulunci ba, inda da suna addini na, to Allah ya wa kai ne alƙawali, falan yuqbala minhu. Allah bai karɓan mai. Duk wahalar da ya ta duniya, aikin banza yi, kuma lahira zai tashi zero. Saboda haka, yan uwa musulmi, mu ƙara riƙe addini jabau jabau, bakin rai bakin fama. Shi yasa farkon huɗuba mun ka ce, mun ha ƙara jaddada magana Allah cewa, "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna," Allah na haɗa masa habbai, "illa wa antum muslimuna." Allah ka sa mutu muna musulmi. Duk yadda abubuwa sun ka cakuɗa suka garwaya, kakka taɓa da na sanin kana musulmi. A sha, duk wanda ka da na sani yana musulmi ya shiga uku. Kuma rayuwa ta in ya mutu kan haka na ɗan wuta ne. Wato shi addinin musulunci da kuka gani, Allah ya san aka girma ne. Shi yasa ko cikin kabari muka mutu aka turbuɗe mu, cewar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, "Ku roƙan ma ɗan uwanku sauƙi," yanzu ana tambaya ta yi cikin kabari. To addinin ga shi an na farko, wa ma dinuka? Shi babba ajandar da mala'iku ka zama da ita kai bawa. Munkaran nan da Nakiri da ka ji ana malamai na faɗi. To shi babban abin da Allah ka ba su fuskanci bawa. Allah ka ba mu ikon karɓa zakkiyawo. Saboda haka duk wanda ka abin da aka sai musulunci da suna addini, to Allah da kai ne ya faɗi, wa huwa fil akhirati, wannan fa shi wannan mutum, sai aka kawo damiri na wanda ka aikin nan, a gobe kiyama ƙarshe duka, to zai tashi cikin taɓaɓɓu. Duk aikin da ya yi, tun da bai yi imani da kalmar la ilaha illallah ba, Muhammadu Rasulullah ba, to Allah bai son aiki ne. Ya ku yan uwa musulmi, riko ga addinin musulunci shine addinin kowane zamani da kowane wuri cikin duniya. Ko ina kake matsayinka na ɗan adam, to musulunci ya dacewa da kai, kuma shi a daidai ka rayu a kai ne. Yan uwan imani, ku sani fa, a musuluncin nan Allah bai aza mana abin da ba mu iyawa ba. Duk abin da a cikin musulunci, abin da ba ka yi aikatawa ne. Shi yasa Allah ta'ala ce, "Wa ma ja'ala lakum fid dini min harajin." Allah bai sanya muku kunci cikin musulunci ba. Millata abikum Ibrahim. Addinin babanku na Ibrahimu, ya ku al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addinin babanmu na Ibrahimu, in ji Allah. Yanzu in ka zo Kudus, Ko kana kallo ga satellite kana ganin bala'in da aka yi masallacin Ƙudus. Su Yahudawa, Allah ya ƙara la'ana su, Allah ya ƙara tsine musu. Sun zo wurin sun yi katutu, babu wanda ya isa ya tashe su wurin kakansu. Suna nihin Annabi Ibrahimu, don haka suna ta kashe mana musulmi gurin. Irin yau jama'a, kare jini biri jini aka jama'a wurin. Wallahi ko haraba ba a barin musulmi su shiga, sai dai ku tsinkai can, ba a ma barin ku shigo wurin. Wai su a ganin su addinin kakansu na Ibrahimu. Mu ko musulmi, Allah ya ce mana, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasaraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikina. Don haka duk musulmin da ya mutu wurin kiki ka kashi shiga Kudus, to dan aljanna kuma ya shahada. Don mu Allah ba garantin cewa Ibrahimu namuna. Don haka duk wani katon banza can ya koma yana shan giya, yana kashi wurin, yana ganin wani Ibrahimu na, wallahi ƙarya shi kai. Saboda haka millata abikum Ibrahimu, in ji Allah. Addinin musulunci wato addinin babanmu ne Ibrahim. Sammakumul muslimina min qablu. Allah na faɗa masa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don su taka da ƙarhi, su tahi da himma. Shi ya ambace ku musulmi tun kamin ku taho. Saboda haka yan uwa musulmi, riko da addinin musulunci wajibi na akan kowane ɗaya daga cikinmu. Mu ƙara dagewa, mu ƙara jajircewa. To su ɓangarori masu riko da addini guda uku ne. Sunfi na farko suna waɗanda an riƙe da addini bayyane da ɓoye, Allah ka samu cikinsu. To waɗanga su ne ummatan wasaɗa. Kazalika wa kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗa, in ji Allah. To su ne waɗanda da ɓoyensu da bayyanensu duk suna riƙe da addinin ga. To waɗannan su as-sinfil awwal, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma mahi soyuwa addini zuwa ga Allah shine addini mai sauƙi, shine addinin musulunci. Buhari ya rawaito wannan. Kaso na biyu su ne masu wuce wuri cikin musulunci, su ne gulatu. Suna musuluncin amma kuma sun ƙetare iyaka. To Annabi ya hana kuma a wuce wuri ga addini. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan addinin mai sauƙi ne, babu mai tsananta ma kai ne shi wace addini ya yi ƙarhi nai. Don haka ku yi shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shi. To kashi na ƙarshe shine waɗanda suka wuce wuri, suka walaƙantar da musuluncin. Suna musuluncin amma da baki, munafikai kenan. Alhamdulillah, kamar yadda mai nasiha gabata, yanzu ya kamata mu san musulmin da a tare da mu, mu musulmi. Sannan ya kamata mu san munafikan musulmi. Dama Allah ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana sanin su fi lahanil qauli, cikin karkatattan maganar su, Annabi, kana gane munafikai ne. Kowa ka saurarin kawai watsa labarai, shina kallon abin da aka gani da ido ko shina karanta a cikin tambaɗa gara aka ce social media, kana ganin zindiƙa musulmi zanadiƙa suna kariyar waɗanda ka faɗa da manzon Allah. Wallahi duk wanda ni ji baki ne da irin wannan magana, in ya mutu ban ce Allah ya gafarta mai, kuma wallahi ban zuwa jana'iza ta. Wallahi in bai bayyana tuba ne ba, in har ya riga ni mutuwa, wallahi ban zuwa jana'iza ta, kuma ban ce Allah ya gafarta mai bisa mumbarin kaka inda ya riga ni, don na san munafiki na. To wallahi mu shiga taitayin mu. Musuluncin ga da kun ha gani, wallahi addini na gaskiya, wallahi al'azim, Allah ya ce na gaskiya na, Annabi ne ya faɗi gaskiya tai. To duk wanda ka wasa da wagga magana, to musulunci ne na na, kuma zai mutu zindiki, zai mutu munafikin Allah. Kuma wallahi lahira za ka sha mamaki, don sai Allah haɗa da ‘yan uwa ne waɗancan. Allah ta'ala ya kare mana imaninmu. Haka ya kuma musulmi, addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana wasu sahabbai nasiha, ya ce addinu an nasiha, ya maimaita musu har sau uku.
Ƙulna, sai mai rawaito hadisi ce, sai mun ka ce liman, annabi, ga addini yake nasiha? Ya ce lillah, ga Allah, shi da ya kawo addini. In mun yi wa da Allah ce, to addini ya zama nasiha ga Allah. Sannan kuma addini nasiha ne ga littafin Allah, ƙur'anin nan, mu yi ta karatu ne, mu biɗi sani yadda aka karanta shi, mu yi ta aiki da shi iyakacin fahimtar mu. Ranar lahira zai cece mu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wali rasulihi, kuma addini nasiha ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yi mai da'a, da'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wa zajtinabu ma naha anhu wa zajara, wa alla yu'badu illa bima amara. Wannan shi aka ce mada'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wali a'immatul muslimi, da kuma shugabanni na musulmi waɗanda abbe da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to yin da'a gare su to nasiha ne ga addini. Wa ammatihim, da kuma dukkanin tarsashin musulmi, ka yi musu biyayya ga duk abin da bai zan sabo ga Allah ba, shi ma wannan nasiha ne ga addinin musulunci. Ya kuma musulmi, wajibi na akan mu koyo shi addinin ga mu yi ta riƙo ne, mu yi ta riƙo ne, mu yi koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu yi koyi da magabatan mu na su Shehu Usmanu, irin yadda suka ɗauki ba da rayuwarsu ga kare addinin musulunci. Duniya ta mance da su? Kowa aka yi nan Afirka ka san wanda aka ce Shehu Usmanu, ko ba ka gane ga idanunka ba, ka ji labari ne. Waɗannan da suka yi ja'in ja da shi ai musulmi ne, ka sake jin labarin su? Su Yunwa ba ka ba musulmi ba ne, suna hamsu salawat, suna azumi, amma kuma suna ayyuka na shirka. Kan haka Shehu ya yaƙe su. Akwai ma inda Shehu ya ce da yaƙi ya kai yaƙi, sai da sun ka haɗa sallar magariba da isha'i lokaci guda. Ashe shi ya nuna maka musulmi ne, amma ya musuluncin yake nasu? Musulunci ne wanda ba a san wanda aka musuluncin ba. To yanzu abin da ya da mana kenan. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bada al-islamu gariban, musulunci ya fara bako, wasa ya udu kama bada'a, kuma da sannu zai koma wa ya fara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mutum na mamaki, wai musulunci ya ce kaza, wannan abu musulunci ne? Kaga ya koma bako gare shi kenan. To Allah ka ba mu ikon gyara. Yan uwa musulmi, wajibi na akan mu musuluncin nan in baka ƙara shi ba, to kama bakinka. In har baka da abin zaka cewa, to igum da bakinka, sai ka tsira inda musulmi. Amma in kana irin wagga taɓargaza a taɓi musulunci, ka hito kana cewa ba a kyauta ba, tir da kai. Allah shirya sheka. Duk masu wannan fahimta, shugabannin mu, Allah ka nuna musu musulunci ba a musulunci haka nan. Ka sana daga cikin kurakuransu in suna jawabi babu bambancin addini. Wallahi ƙarya kake, akwai bambanci. Allah ya faɗi addinin musulunci ya fi kowane bambanci, ya fi kowane addini daraja, kuma shi addini ne. To ka ce ba duk ɗaya suke. To da maganar ka da ta Allah muka ɗauka? Maganar Allah muka ɗauka. Allah ka ba mu ikon gyara. Yan uwa musulmi, a taƙaice huɗubar mu ta yau, ina tuna maka yana ina tuna mana gaba ɗaya mu ƙara riƙo ga addinin mu. Allah shi ƙara ma addinin musulunci daraja. Allah shi ƙara ma manzon Allah daraja. Allah ya ƙara ɗaukaka manzon Allah. Mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Allah, duk masu ƙiyayya da annabi na bayyana da Allah ka ba musulunci da musulmi maganin su. Allah muna roƙonka, Allah ka ba ƙasar mu lahiya, zaman lahiya. Wuraren da aka ta fitinan musulmi, waɗanga abubuwa na bandin, Allah ka muna maganin su. Allah ka muna maganin su. Musulmin mu da aka raba da gidaddajin su, Allah ka dawo su cikin gidaddajin su. Allah ka ba mu aminci cikin ƙasar mu. Allah ka ba mu aminci cikin jihar mu. Allah ka ba mu aminci cikin gidaddajin mu. Allah, duk waɗanda aka haɗa kai da su su to muna zama mu lahiya, su tassa mana hankali, Allah ka muna maganin su. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salati yarhamukumur rahman.